A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallo da sauraron mu a wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin filin mu mai tarin albarka, watan mu gudu tare mu tsira tare. Yau ma cikin ikon Allah da da kudurarsa za mu duba wani ɓangare ne na wannan mu gudu tare mu tsira taren, wanda muka samu tambayoyi da yawa da dama daga mutane wanda suke nema a faɗaɗa musu abubuwa daban-daban. Idan ku haka ne, mun ce mu gudu tare mu tsira tare, ba za mu manta da su ba, saboda mu ansa tambayoyin da ya taru, sannan mu faɗaɗa shi, sai mu ga meye kuma za mu ɗora daga nan insha Allahu rabbi. Tambaya da farko da aka yi shine, wani bawan Allah ne, namiji ne, wannan tambaya na cewa, "Assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske da irin guduma wanda ake ba mu a wannan gudu tare mu tsira taron. Tambaya na a nan shine, ina son yi aure amma ban san irin matar da zan aura ba saboda tarbiyyar yara a wannan zamanin. Abu na biyu shine, yaya ma ne mutum zai yi ne saboda tarbiyyar 'ya'ya a wannan zamanin, don yadda abin yake kai komo, yadda ake kuka da tarbiyyar, baka san wace iri zaka aura ba, sa'an nan kuma baka san game da maganan tarbiyyar ba." Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske, domin tambaya ne wanda zai amfana da al'umma gabas da kudu, yamma da arewa. Domin mutane da yawa idan za su yi aure ba sa tunanin cewa menene auratayyar tukuna ko menene ita tarbiyyar. Gani suke kawai out of passion, abin da zuciyarsu yake so shi kawai za su yi ƙoƙari su yi auren dangane da wannan. To duk wanda zai aure idan yana tuna tarbiyya, yaya zai yi akan abin da zai haifa, saboda kar Allah ya kama shi, kar ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haifa abin da za a yi alfahari da su ba, to lalle abin dubawa ne. Wayannan ina jan kunnen matasan mu na yau, mata da maza, da wayanda ma suka yi auren suka samu matsaloli, su zauna su duba irin matsalolin da suka samu, ta ina za su warware, ta ina za su kawo mafita, saboda al'ummar nan ta zama nagartacciya wanda za a yi alfahari da ita. Da farko abin da nake so mu sani ga baki ɗaya da kuma wanda ya turo wannan tambaya, tambayar nan kamar yadda na faɗa mai mahimmanci ne. Ba a fara tarbiyya sai mutum ya yi tunanin auren da zai yi. To kaga tambayan ka zai tafi kenan gaba ɗaya. Da farko dai tarbiyya yana farawa ne daga yadda aka yi aure, yadda aka yi aure tsakanin ma'aurata, wato ina maganan ango da amarya. Idan mutum zai yi aure, menene burin mutum? Menene burinka? Menene ita burin matar da za a aura? Domin ku ne za ku zama iyayen waɗannan 'ya'ya da za a haifa, ku ne kuma za ku musu tarbiyya. Idan kuka kasance ba ku da tarbiyya, ba ku san menene ba, to tabbas ku sani kuma 'ya'yan da za ku haifa za a samu matsala. Matsalar da za a samu saboda 'ya'ya suna gado ne a wurin iyayensu, sa'an nan ku ne role models ɗinsu da suke gani su kokoyo a wurinku. Idan har aka tabbatar da ba su koyo abin kirki a wurinku ba, mun tabbatar da cewa za a samu matsaloli daban-daban. To a cikin auratayya da za a yi yanzu, mutum yana neman, yana son mata ta zamanto mai nagarta, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ana auren mace dan abubuwa guda huɗu, sa'an nan ya ja mana kunne akan auren mabociya addini. Domin mace idan tana da addini, kullum ina so mu bambanta tsakanin masu addini da kuma ilimi, domin akwai bambanci tsakanin ilimi da addini. Akwai wanda yake da ilimi bashi da addini, akwai mai ilimi mai addini. Wannan ya kamata mu bambanta. Ita wannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a yi bincike kafin a yi aure. An san irin gidan da ta aura, in ta fito, wani irin uwa take da shi, wani irin uba yake da shi. Haka kai ma dole a bincika. So tarin yawa maza idan suka zo neman aure, mantawa suke da tarihin kansu su. Sai ka ji suna tutturowa, su turo ma malamai, su turo ma mutane wanda suke haɗa aure, ka ji ana ce a nema mana mata na gari. Shi ya je ya gama ɓata 'ya'yan mutane lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, sunansa ya ɓace, yana gani kamar wannan ya ci bulu saboda ya canza gari, ya canza gari ko ya canza ƙasa, ya gama ɓata 'ya'yan mutane a can, sa'an nan ya dawo wani gari, shi yana son ya aure mata ta gari. Mata ta gari, kai da kake son ka aure mata ta gari, kai miji na gari ne? Wannan shine tarbiyyar kai, kai ma miji na gari ne? Idan yau mutum ya zo ya duba a rayuwarsa cewa zai yi aure, amma auren da zai yi auren mata ta gari ne wanda za a yi alfahari da ita, kai ma ka tabbatar da miji ne da za a yi alfahari da kai. Domin wane ne 'Ya'ya suna alfahari ne da iyaye, da uba suke alfahari. Misali, yau duk yadda ta kai da zama matan kirki a rayuwa, dole kai ma za a alfahari da kai a matsayinka na uba. Don haka ba kawai matar ake bibiya ba, a nemo mun mata ta gari, mata kaza, mata kaza, mata kaza. Shi ko baya tunanin cewa shi ma ya bata sunan shi a society, ya yi abubuwan da ba shi ne ba. To wannan ya kamata both side, da matar da mijin, dole kawai a duba a san me yake bibiya. Sannan idan aka zo wannan auren, akwai abubuwan da ake considering. Abubuwan da ake considering ɗin shine ana considering kaman spiritually. Spiritual, mutum ya sani cewa yana auren ne saboda ya samu aljanna, yana auren ne saboda ya samu aljanna, ribar duniya ce, ribar duniya da na lahira. Ba wai kawai mutum ya zo kawai ya yi aure yana gani kamar ribar shi shine a'a, za a yi soyayya, zai ɗauki matan aishi kyakkyawa ce, ko mijin a'a, dogo ne, kaza kaza. Me ribar auren? What is the outcome of the marriage? Me ne outcome of the marriage? Shine wannan din za a samu. Domin idan har aka haɗa uwa da uba nagari, to mu sani cewa wannan spiritual aspect din yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na biyu, abin da za a duba shine economic aspect of it. Kuɗi da za a yi, watan kuɗi da za a investing. Kuɗin da muke investing shine abin da zai yi na sana'a, abin da zai yi na sana'a daidai gwargwado, akalla ba ƙasar ba yana da sana'a, zai iya ciyar da ita halal, shayar da ita halal, da mata sutura na halal. Sa'annan iyayenta a cikin bincike ya kamata su duba mijin da za a bashi wannan auren ya zamanto miji ne wanda yake da sana'a daidai gwargwado, not minding wai sana'an da yake a dole sai babba kaza kaza. Allah Subhanahu Wataala shi yake gina bayansa, shi yake bayarwa a lokacin da ya ga dama. In ku Allah ne yake bayarwa a lokacin da ya ga dama, abin da ya kamata mu sani shine Allah Subhanahu Wataala zai buɗa ma duk wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. To a wannan yanayi, in Allah ya bashi daidai gwargwado, aka san dai yana da zuciyar nema, yana da zuciyar nema, gashi mutumin kirki ne, Allah Subhanahu Wataala zai buɗa, domin shi ne zai ba da sadaki, shi zai nemi wurin zama, shi zai ɗauki nauyinta wajen ciyarwa, shayarwa, suturatarwa. Wannan shi ne yake bashi quality zama ɗa namiji a rayuwa. In dai har bai samu wannan stand ɗin ba, to bai zama yana da qualities ɗin wannan ɗa namijin ba. To idan ku haka ne, sai a duba kuma a ɗabi'unsa, yadda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fa zawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai a duba ɗabi'unsa. In namiji ya zo neman auren yarku da aure, a duba, a bincike a addininsa, sai kuma a bincike ɗabi'unsa. Farko abin da muke shine not hot tempered. Idan aka zo neman auren nan, farko abin da ake duba, sai kiga ana duba kawai abin da yake da shi na arziki, ba a duba irin zuciyar shi. Wani za a samu idan ya zo wurin ki, mata ya kamata mu riƙa lura, namijin da zai zo neman ki da aure, ya zo ya zauna, sai ki ga yana zuwa ya ɗauki waya so 10, bai san ya zo wurin ki ba ne hira. Minti kaɗan ya ɗauki waya, minti kaɗan. Duk business ɗin da yake, idan ba zai iya baki minti 10, minti 15 yana neman ki ba, to ki tabbatar da idan kin aure shi akwai matsala. Kina sauraron sa. Wasu idan za su je, in Allah Subhanahu Wataala ya hore musu ma, za su zo neman yarinya, ba zai iya zuwa shi da aboki guda ɗaya ba, a'a, zai tattaro miki abokanai guda 10, guda 10, a zo a zauna ai ta surutu mara fasali. Ki tantance irin wayannan mazan kafin ki ce zaki aure su. Abin da ya biyo baya a cikin irin matsalolin da muke samu yanzu, kina zaune, ya zo hira gidanku, in ba a kira shi ba, sai ki ga ya zauna da Allah, sai ki ga shi yana hira da ke kuma yana ci gaba da chatting. Yana hira ne da ke amma yana ci gaba da chatting a gidanku, a gabanku. Ki rubuta ki aje, baki da muhimmanci a gabansa. You are not important before him. San baki da muhimmanci a gabansa. Abin da ya kamata kuma ki gane shine duk ɗa namijin da zai zo neman ki yana ƙoƙari ya fara taɓa ki, yana ƙoƙari ya fara taɓa ki ko da yaya ne, to tabbas ki rubuta ki aje, shi ma namiji ne mai matsala. Ki zamanto mai kame mutuncin kanki da kimar kanki. Yau za ki iya jin tsoron Allah, ki bi sunnan Ma'aiki Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam, ko da baki aure ba, kika kwanta kika mutu. Mata nawa ne suke kwanciya yau su mutu ba su yi aure ba? Wa'annan, does that mean cewa idan suka bi Allah, suka bi sunnan Ma'aiki Rasulullahi sallallahu, suka kiyaye dokokin Allah, Allah ba zai ba su aljanna ba? Allah Subhanahu Wataala shi yake da wannan aljannan, zai bayar. Kowa da inda Allah Subhanahu Wataala ya tsara masa rayuwa. To abin da ya kamata mu riƙa kulawa da shi kenan wajen maganan tsari irin na wannan rayuwa. Amma idan kika zo kika ce a'a, ke kawai saboda kina son shi, duk abin da ya ce a yi shi za a yi, walau na alkhairi ko na sharri, saboda kawai you don't want to lose him. Maganan kenan kullum ana maganan irin yan boko, yan wayewa: "I don't want to lose him, he's so special in my life, he's everything I have, he's kaza, he's kaza." To wa'annan su ne matsalar. Idan aka duba wannan, to kai kuma a matsayinka na ɗa namiji, kana son ka aure ta, dole ka zamanto kana da kamala. Kamala da farko shine ka zamanto ɗan abin da ka tun daga waje ka iya kyauta. Kyauta yana ƙara danƙon soyayya.
Kyauta na ƙara danƙon soyayya. Lokacin da ka bayar, lokacin da ake ƙara ƙaunanka, kuma lokacin da kake practicing ɗin zuciyanka cewa kai namiji ne wanda zaka iya bayarwa. Idan ka bayar daidai gwargwado abin da kake da shi, ba sai ka je ka tara, ka yi ƙarya, ka zo ana kai komo a cikin wannan abin da kake da shi ba. Idan aka yaka, za a zo a yi auren a nagarta. Sa'annan kuma ka san darajar iyayenka. Mace, ki bi namijin da ya san darajar iyayensa, haka ke shi ma ya bi macen da ta darajar iyayenta, wanda take jin magana. A cikin bincike, a riƙa bincika wanda suka san darajar iyayensu. Wanda ta san darajar iyayenta, zaka ga tana girmama manya, tana girmama manya, tana girmama iyaye, tana girmama yayu, tana girmama makota. Kai ma kuma za ka yi wannan saboda ku yi balancing. Amma yau idan muka duba, wayannan abubuwan su ne suka nakasa mana tarbiyyar nan da muke faɗa, saboda yau an zo an dawo, za ta maka magana anyhow, ba kunya, ba kamala, ba tsoron Allah, ba bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ciki. At the end of the day, irin wayannan abubuwan su suke bijirowa su zame mana damuwa. Duk wannan we don't check them. An yi magana, kin yi makaranta a Turai, shi ma ya yi makaranta a Turai, ku wayewa ne. Yayi hugging ɗinki a titi, ki hugging ɗinsa a titi, ke wayewa ne. Ku je swimming pool tare, ku je ku yi wanka, ke wayewa ne. Ki je kan titi yana hugging ɗinki, ke wayewa ne, kaza. At the end of the auren ya zo ya gagara. Gashi nan ana auren ya wannan mata ta ɗauki wuka ta soke miji, miji ya ɗauki wuka ya soke mata, a sa poison ki sha ki mutu. Wai akan waye zaki mutu? Da kin aure mijin kirki, kin tsaya kin nutsu, da ba za ki zo kina shan poison ba, shi ma da ba zai zo an masa illa ba. Yanzu yan sanda suna ba da wani sanarwa da na gani, ana faɗa cewa idan ka san kana da mata mai zafin rai, to ka daina ma ajiye wayanka ta kusa da ita, ka daina ma ajiye wayanka kusa da ita, saboda an samu wanda akan wayarsa, 'yan sanda ne suke bada wannan sanarwa, 'yan sanda su suke bada wannan sanarwa, saboda an samu mata da ta ɗauki wayan mijinta, ta ga abubuwan da yake, ta ɗauki wuka ta dinga zana mashi jiki, sai da ta kashe shi kamar yar daba, sai da ta kashe shi har lahira kamar yar daba. Mata nawa ne yau suke sa wa mazajen su poison su kashe su? To daga farko idan har kika monitoring wayannan abubuwan, kika sani, ba za a zo to wannan level din ba. Amma lokacin kina gani zai ɗauke ki kuje yawo, zai answering calls a gaban ki, zai kira ki da daddare 24/7, kuna night calls, ku yi night calls. Wasu night calls nan za a yi har asuba ana night calls. An gama wannan night calls, amma at the end of the day baki san cewa danger ba ne, baki san danger ba ne. A'a, ya kira ki, ku ba ku da tsari a gidanku, tsarin waya baya cikin schedules in gidanku. At the end of the day kuma ke kina ganin wannan miji ne na gari wanda zaki aure shi a zauna lafiya. To gaskiya matsala ce. Abu na biyu da yake bibiya shine maganan saki. Maganan saki nan da muke magana ko da yaushe, ana maganan saki. Idan kana son matarka, ka zamanto mai juriya, mai haƙuri, mai juriya, mai haƙuri. Ke ma ki zamanto mai juriya, mai haƙuri. Auren nan fa is a contract da ake zuwa a zo a haɗu. Idan aka zo aka haɗu, ba auren da za a ce wai za a yi shi wai ba za a saba a ciki, babu shi. Duk yadda kuka kai da son juna, babu shi a ce wai kun yi aure wai ba za a saba ba, zai taɓa yiwuwa ba. Walau kin ɓata masa yau, ko ya ɓata miki, ko danginsa sun ɓata miki, ko danginki sun ɓata masa, ko wani abu dai haka da zai iya faruwa a zo ana samun matsala. To wa'annan dole ne, dole ne mu ƙoƙari muna gyara su. Idan har ba mu gyara ba, yau an ce abu kaɗan ne zai tunzura a yi saki. To irin wannan ne sai a zo an yi sakin kuma da ke da shi ku ɓoye, ku yi ta zaman haram, a yi ta haifan 'ya'yan da ba tsarkakakkun 'ya'ya ba, ana ta fama, a ta sa yara a cikin matsalan da ba shi ne ba. A zo ana cewa ni da Allah ina ce saki ɗaya ne, eh, saki ɗaya ne, kai mun an yi uku an gama ana zaune, eh, saki ɗaya ne. Ko kuma ya sake ki ya ce karki faɗa a gida, ko kuma ya zo ya yi magana da ya kamar saki, an rubuta takarda, kin ga takarda, ya yaga, ya ce ba da niyya ne ba. Abubuwa da dama a ta faɗa, ana kai komo akan wannan, ya zo ya zama damuwa. Abin da ma'aurata ya kamata mu sani, in dai har muna son mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, muna son 'ya'yanmu su zama nagarta al'umma, muna son mu sani yadda ake cewa a gina kwakwalwan yaro, mu gina kwakwalwar mu ma mu zamanto wanda za a amfana da mu a cikin al'umma, dole mu yi wa'annan abubuwan da zan faɗa, mu zamanto masu haƙuri, masu juriya. Matukar ba mu zama muna gani kamar eh, in ka sake ta, ka sake ta, za ta zo ta zama maka jaraba, ka zama mata jaraba. Yau mutane nawa muke da su masu aure? Of recent haka wata ta yi ma wani, mijinta ne ya aure ta, ya aure ta, sun rabu saki uku, amma sun jarabtu da juna. Ta ya ɗauke ta ya kai ta hotel, ya kai ta hotel, ta je ta yi covering din shi, ta yi amfani da wannan, kuma tana cin kuɗi a wurinsa. Ta yi amfani da wannan, sai ta ce za ta nuna iyayensa hoto, a'a, za ta nuna ma matansa, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ta yi covering ɗinsa, ta yi video tana yawo da shi. To ba ga irin ta ba? Da haƙurin suka yi a auren suka zauna, ai da ba je wannan level ɗin ba, da ba a je wannan level ɗin ba, balle a ce za a riƙa ɗauka ana yawo da shi ana gaya wa al'umma. Ya kamata mu san wannan, ya kamata mu gyara. Matukar ba mu yi wannan ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu, za a zo ana kai komo. Ƴaƴan nan idan aka zo aka yi saki nan, wannan tarbiyya da muke magana, they are always at stake, su suke shan wahala.
Waɗannan 'ya'ya da muke magana, kulli yaumin su ne suke shan wahala, suke fama, suke fama. To dole mutum ya considering din wannan kafin fa ya je magana ya ce wai zai aure. In dai mutum ya zamanto ya duba irin auren da zai yi, ya kuma ja ya kame kansa daga saki na barkate, ya san menene, kuma ya san amfanin waliyai da wakilai idan ya yi wannan auren, su ne wanda za su tsare masa kimarsa da martabarsa. Sa'annan kullu yaumin ina faɗa, idan za a yi aure a tabbatar da ana da lafiya. Yanzu muna da case, mun san case wanda za a samu mutum shekararsa 10 ba iya mu'amala, ya ajiye kuma yar mutane. A shekara 10 nan baka tunanin wani rayuwa take ciki. Ita ma kuma saboda son duniya sai ka ja shi aure na shekara 10, aure kaza kaza, ba shi da lafiya, amma dai ni ban san yadda zai ba, ko kuma a gidansu a koro ta a ce ta dawo ta zo. Don girman Allah mu ji tsoron Allah. Ba babanta ba ne, ba wanta ba ne, ba kaninta ba ne. Wani irin zama suke a cikin irin wannan zamantakewan tsakanin da Allah, fi sabilillah? Saboda haka muna gaya wa 'yan uwa maza da mata, haƙuri a gidan auratayya, it is very important, because wannan haƙuri shine yake taimakawa 'ya'yan su zama nagartattu. Dan duniya ɗaya ɗaya ne suke ƙoƙarin su duba maka yara ko su duba mana yara. Misali, yau idan mu duba yadda marayu suke fama, ɗaya ɗaya ne. Yau ana da organizations daban-daban wanda suke duba marayu da kyau, suke a hidiman marayu. Mu duba saboda yadda ake wulaƙanta marayu ne, dangi ba sa ɗaukan nauyin maraya. To balle a ce kina da ran Allahnki, kin zo kin kasa haƙuri, ko mijin ya kasa haƙuri, an zo an yi saki, an zo an yi wannan sakin, kuma a zo ana ta fama a kai komo a kai. So tabbas mun san dai wannan matsala ne. So wannan shine abin da za mu ƙara kuma haƙuri a kai. Sa'annan abin da ya biyo baya, wannan social media din, dole mu koya wa kawunanmu, mu koya wa kawunanmu ladabi da biyayya, ladabi da biyayya na wannan social media din, na social media din. Dole mu koya wa kawunanmu na wannan hidima na social media. Ya kamata mu koya wa kawunanmu ƙwarai da gaske. Abin da ya biyo baya shine magana na social media. Social media nan da muke magana, dole mu koya wa kawunan mu ladabi da biyayyan wannan magana na social media. Social media, wayar ita kanta, dole mu koya wa kawunan mu ga baki ɗayan mu. Kowa yana kai komo, hankalinmu ya tashi akan maganar social media. Idan uba bai koya wa kansa yanda zai takaita akan wannan social media din ba, ko kuma mu iyaye mata mu koya wa kawunanmu da 'ya'yanmu yadda za su takaita game da wannan social media din, game da internet itself baki ɗaya, mu san abin da zai amfane mu, mu ajiye abin da ba zai amfane mu ba. Idan ba haka ba, dole mun kulla kuma da wannan kai komo akan tarbiyyar 'ya'ya. Uba, me kake kallo a wayanka? Me kake ajiye as record a wayarka? Uwa, me kike ajiye as record a wayarki? Me muke yau an waye gari a matsayinka na ɗa kana so ka koya, mutane da yawa za a gani, hatta luwaɗi akwai yadda ake koyar da shi a waya, maɗigo akwai yadda ake koyar da shi a waya, zina akwai yadda ake koyar da shi a waya, sata akwai yadda ake koyar da shi a waya. Duk atrocities da aka sani, hatta cultism ana yin sa a waya. Sata, komai da muka sani, ba abin da ba iya koyar da shi a waya ana yi. A shiga cult iri-iri, a shiga lungu-lungu, sako-sako da abubuwa da bai dace ba, haka ake yin sa a cikin wannan wayan. Now, kana so ka yi aure, kana so ka zauna lafiya, kana so kuma ka yi wa 'ya'yanka tarbiyya, menene ka yi game da waɗannan abubuwa da na jera gabaki ɗaya saboda ka taimaken ka? Yau mun waye gari, 'ya'ya mata muna ganin su, misali a hau TikTok a gani irin abubuwan da ake yi a TikTok. Matan TikTok ɗin idan yau za su zo su natsu su kama kansu, wallahi mata ne wanda za su zo a aure su, kyawawa ne, nagartattun mata masu kamala, amma haka suka zubar da mutuncin kansu da kansu. Ka ga mace ta zo tana buɗe tsarecinta, tana maganan batsa, tana maganan da zai zuba mata da kima. An jima ko taki ko saso, tana buƙatan ita ma masu taimakonta, tana buƙatan ta yi aure, tana buƙatan ta aihu wata rana. Idan wannan record ɗin kuma da ya kamata mu sani shine record ne wanda baya ɗaukewa a rayuwa, record ne wanda baya ɗaukewa a rayuwa. Ya kamata mu san wannan. A matsayin ki na ya mace da ke zaki zo ki zama uwar 'ya'ya, yaya zaki irin wannan? Yau mun waye gari akwai waɗanda suka yi aure su zo social media kuma kaga ana wani irin fada da ba shi ne ba, ai ta mai da martani ana yi. Mutane a ƙasashen waje, mutanen da suka bunƙasa suka san me suke yi, suna amfani ne da social network su nema kuɗi, suna ne amfani da social network su samu lada, suna amfani da social network su yi abin da zai amfanar da su, su yi sana'a, su yi abin da zai amfanar da su. Amma yau a zo, yaushe mutum zai ɗauki datansa yana ƙona kuɗi a iska, a zo ana ta maganganu da ba shi ne ba a social network? ‘Ya'yanmu sun ɗauki babban waya, a zo a zauna da wayannan wayan suna a maganganu kawai yanda suka ga dama a cikin wannan wayan, ba wanda zai tsaye da su ya tambaye su ya ce musu menene abin da suke haka, babu shi. Mun ba mu yara privacy to wani level. Idan har ka yi wannan, Ka sani wannan yana cikin kwakwalwanka. Wani irin abu zaka ba mun ba mu ƴaƴanmu? Sun koma tarbiyyar technology. Tarbiyyar ƴaƴanmu technology ne take musu tarbiyya. Duk abin da suke so za su kalla, duk abin da suke so za su faɗa, duk mu'amalar da suke so za su yi. To idan har ba ma taka tsantsan da irin wannan, to mun tsaye da imaninmu, mun sai da mutuncinmu, mun sai da kimarmu, mun sai da martabarmu. Sa'an nan zai zo ya dawo ne mu zo muna kuka da irin wannan abubuwan da zai ba zai mana ba. Abin da ya biyo baya shine shaye-shaye. Shaye-shaye kan an daɗe ana magana a kansa, an daɗe ana maganansa. Menene shaye-shaye ne? Idan muka yi maganar shaye-shaye fa, iyaye ya kamata mu kula daga kan uba, daga kan uwa, zo mu kula. Menene kulawa? Kar mu ɗauka ko shaye-shayen wiwi ma kawai ake magana. Drugs in ita karan kanta ko na treatment. Yau muna zaune, mutane da yawa sun zama yan ƙwaya, ba san sun zama yan ƙwaya ba. Mutum zai ɗauki paracetamol, yana jin ciwon kai, ya afa. Mata ta zo tana nan ta yi aiki ta gaji, "Wallahi na gaji, ɗemo mun daga." A nemo daga a haɓa, a neman paracetamol a haɓa. Komai kina baki da lafiya, kanki na ciwo. Ciwon kan nan da muke gani, abubuwa da dama yana iya sa wa ɗan adam ciwon kai. Abubuwa da dama yana iya sa wa mutum ciwon kai. Ɓacin rai na iya sa ciwon kai, hawan jini na iya sa ciwon kai, gajiya na iya sa ciwon kai, rashin bacci na iya sa ciwon kai. Me ya kawo ciwon kai? Ya kamata a san menene ya kawo ciwon kan tukuna a sani. Ba za a sani ba, sai kawai duk abin da aka gani na magani a ɗauka aka. Shi yasa su masu da maganin ma suka ce a ajiye, keep all medication away from children. Duk magunguna ajiye su ba kusa da yara ba. To ke kin zo kin zauna a matsayin ki na uwa, ko shi ya tsaya a matsayin sa uba, ya ɗauka magani ya sha, gobe ya sha, jibi ya sha. Haka yaron shi ma da haka shi ma ya zama dan kwayan bai sani ba. Haka aka zo. To idan ana maganan ƙwaya, mu fara tun daga wannan kasan tukunna da inda ake haɓakawa tukunna, a san yadda za wani abin da kake buƙata, bacci kake buƙata, wanka da ruwa mai dumi kake buƙata, kwanciyar hankali kake buƙata. Wani lokacin wallahi azkar kawai, karatun Alkur'ani kawai, natsuwa zai ɗauke ciwon kan, saboda ko ka raba tunaninka. Wani lokacin bashi ne ma yawa mutum yawa, wani lokacin damuwan gida ne, inda duniyar nan yayi zafi yanzu, maganan ciyarwa, shayarwa da suturtarwa yayi wa mutum zafi. To wannan mutum zai riƙa dubawa yana sanin menene a ciki. Sannan abin da ya biyo baya shine sace-sace. Sace-sacen nan sai mu fara tukunna. Muna son 'ya'yanmu su zama nagartattu, mu ma muna son mu zama nagartattu. To in ana maganan gadon uwa da uba, shi uban kai ka balil insani ala nafsihi basira, kowa ya fi kowa sanin kansa. Abin da kika yi da, ki ajiye shi. Idan kina so eh yau kina so a'a, ki sai powder, kina son ki kwalliya, kina son ki yi waye, kina son ki yi waye, abin da Allah ya hore miki daidai gwargwado shi zaki amfani da shi. Ba wai kawai ki ce a'a, abin da mutane suka yi a shi zan yi ko waye waye ba. A'a, daidai gwargwado. Wata za a samu za a je gidan biki, kina mata za ki je ki sata. Duk wannan sace sacen da kika kin manta. Shi ma yana nan a gidansu, su ne masu fasa safe din baban, ko su je maman shi ta dan ajiye kuɗi ya ɗauka ya zo. Sai yanzu an zo ya ga wata yarinya yana so ya dawo daidai ya zo ya aure ta, kuma duk wannan sace-sacen ya manta. Sai ran da aka haifa yaro ya dan ɗebo daga wannan satan da ya kamanta irin halin uban ya fara sata, sai a ce yaro yana sata. Shi already ya concealing din nashi da yayi na wannan sace-sacen duk ya manta. So ya kamata duk yadda za mu yi magana tarbiyya sai mun gyara kawunan mu, mun san meye tukunna muke ciki kafin 'ya'yan da za mu haifa su ma su gyaru. Idan ba mu da wannan nutsuwa na kawunan mu ma a matsayin mu na wanda muke so mu yi aure ko a matsayin mu na iyaye, to tabbas akwai matsala. Mana irin matsala? Yau za a zo, uba ne zai zo a gaban ƴaƴansa yana dukanta. Ke wata ma tukuna yana neman ki tukuna a waje, wai sai a zo ki masa laifi, wai mammare ki a gaban gidanku, a ƙofar gidanku. Kuma yau ki bi shi wai da letter, ki bi shi da text, ke shi waye? Dan gidan waye shi? Dan gidan waye? Idan har baki zubar da mutuncinki da kimar ki da martabar ki ba, yaushe namiji zai dake ki a gidan mahaifinki mai ciyar da ke, mai shayar da ke, mai miki sutura? Idan ya dake ki lokacin da ake soyayya yake neman ki, kina da tsada lokacin, kina da tsada lokacin, bai biya sisi a kanki ba, bai sha wahala a kanki ba. Mahaifinki ya yi cikinki, ya haife ki, aka zo saurayi ya bi ki ƙofar gidan mahaifinki, ya ɗaga hannu ya mare ki, ki bi shi kina roƙon shi. Dan gidan uban wane ne? So wannan su ne matsalolin, shi ne matsalolin. Kai kuma ka zo yau ka zo ka same ta tana tsaye, wai kana son ka aure ta dole dole, ta je ta kira wannan, wannan ya zo, ana layi kamar ana kasuwa, ta wulaƙanta ka zauna wai kai soyayya ne. Idan har tana son ka, ta tsaya ta mutunta ka, ta kimanta ka. In ka aure ta, za ta kimanta ka, ta mutunta ka. Wannan shine. So at the end of the day sai a ga irin wayannan auratayyar ne idan an yi, sai a zo wai ana ba da time, a ba da time. Ta yaya ne? Kwana nawa? Sai ta rubuta maka shaidun tukuna kafin a yi mu'amala da sadakinka da gidanka da kimarka da darajarka da martabanka, sai an yi wannan. To saboda haka ya kamata mu gane cewa waɗannan halayya namu matuƙar ba mu gyara shi ba, Matukar ba mu gyara shi ba, to mun kulla da masifa da bala'i. Ba wai dawowa za mu yau mu zo mu ce mugu ne ya sake ni, a'a, muguwa ce bata da kirki. Dukkan mu in an zo maganar kirki ne, kowa yana da life, yana da fault ɗinsa. Dukkan mu nan ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Ba da za mu yi mu zama 100%. Dole mu gyara, dole mu yi wa kawunan mu faɗa, dole mu san mu ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba, kuma muna neman tsira ne duniya da lahira. Malam mai tambaya, da fatan ka fahimta, da kuma duk wanda suke saurara, wa'annan self esteem, self confidence za ka yi domin ka gyara kanka. A wannan ne za ka samu mata ta ƙwarai, a wannan ne kuma cikin ikon Allah da ramsa kudarsa za ka samu 'ya'ya nagartattu. Kuma ka haɗa da addu'a, ka bi yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka faɗa, ka nema malamai, kar ka fita a layi. Duk abin da baka gane ba, akwai masu counseling schools, akwai malamanmu waɗanda suke ta kai komo, suke ƙoƙari, ka tambaye su, in Allah yadda za su ɗorar da kai akan alkhairi. Da wannan nake cewa godiya dubu ga ma'aikatan Sunna TV da wanda muke kasancewa tare da su yau da gobe. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ku manta wajen turo tambayoyinku yadda aka saba da gudunmawa da kuke ba mu. Allah ya sassaka da alkhairi. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.